Hausa Television.
Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi.
Kamar da ka sani, limamin kasa kenan Wanda Allah ya sa.
Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi kasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Gana, ka kare muna mai Gana, Imamul Kullu, baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kullum muka saba kawo muku sallan Juma'a na Professor Shehu Usmanu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu, yake kawo muna a Abossey Okai Central Mosque. A yau muna tare da babban dan uwa wanda yake jami'i ne na wannan gwamnati da ke kan karaga mulki, shine dan uwan namu Honorable Alhaji Boniface. Yana yi sallah da mu a yau Juma'a. Insha Allah za mu ji wani sako daga gare shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Honorable, ko yau dai mun kai sallah tare da baban naka, National Chief Imam Professor Shehu Usmanu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu, kuma ka ji irin hutuban da ya yi, ko akwai wani sako kuma da zaka ba musulmai da kuma wannan shekara da muke ciki na azumi?
To, na farko shan yi ma jama'a yan uwa musulmai Ramadan Karim. Abin da ke ciki, in kana azumi aka fara tafsiri, to ya kamata ko da yaushe ka kai gangan jiki, balle na a ce wai na National Chief Imam, wato hutuba ne ko tafsiri ne kuma da akwai amfani ƙwarai. Yau irin hutuban da ya yi nan, hutuba ne da ya kamata kowa ya san kamar ya kamata mu so juna. Wannan watan nan wata ne da ya ce kawo mu ji tausan juna, mu ta ƙoƙari da juna, mu san yadda kuma kwanciyar hankali zai zo muna a cikin gari. Dukan na abin da muke yin ga lafiyan gangan jiki muke samu, baya ga irin amfanin da zai bamu da kuma yadda za mu fahimci menene musulunci, ya aka yi azumi ya ta zo muna, me muke samu cikin azumi. Mun gan dokta kuma ya zo ya nuna muna wani irin abinci ya kamata mu ci, wani irin ruwa ya kamata mu sha. Dukan nan kana gan kamar ashe Annabi ababen da ya gwada ko da dabino, dabino nan ababen da yawan da ke ciki ba abin wasa ba ne. So shi ina gayyatar yanwa musulmai, ba wai da buɗe baki ka fara hadama abinci, a'a, ka ji ma kanka ciwo. Komi kana takaitawa ne sannu sannu, ka ci abinci mutane uku, amma ba a tace ba. So shi dukan nan ilimi ne da aka bamu, kuma a kibilanmu na musulmai Gana baki ɗaya, ina ta mun bi shi za mu samu amfani ƙwarai. Allah sa mu dace, domin wannan tafsiri tafsiri ne mutum ka je gida ka yi tunani sosai. Kasan Gana kuma Allah ba mu zaman lafiya, mu dukan nan da gwamnati, Allah ba mu zaman lafiya. To wannan zai bar Gana ta ci gaba. Duk wanda Allah ya ba mu duka mu kama mai garin muke so, ba gwamnati ba. Kowane gwamnati ya zo, mu kama kugunsa, shi ya kama alheri a cikin gari, garin ta ci gaba. Haka muke so. Saboda shi musulmai mun gane kuma mun sani kuma an sani. Kuma zan doci kan wannan iskan naku, kakacin naku, in bar yan Gana musulmai su gane abin da ya gudana da danmu na mace daga Cape Coast, aka ce kamar kata azumi. Ina tsammani wannan mata ba ta sani ba ne. Inda ta sani, yaron musulmi at the age of 6 yana azumi, balle a ce yariya ta wuce 16 years ki zo shi ce kata azumi, ba daidai ba ne. Amma abin da nake so, ina kai ma musulmai kara a yi haƙuri, domin parliament ma, musulmai mu na parliament sun sa hannu ciki. Da iko Allah za a samu a magance ta ba da wani matsala ba. So shi Allah sa mu dace, mu Allah sa mu gane. Ba ta gane ban yanzu ta samu bayani. Aha, ko cikin Bible yana nana azumi ai. To yaya dan musulma Za ta yi azumin ta ka ce kar ta yi, ba daidai ba ne. Aha, zuciya ne.
To, ko akwai barka?
To, ina barka da Juma'a da 'yan uwa baki daya. Allah kai mu, domin yanda muka fara azumi, mu da waɗansu masoya muka fara. Yau ba mu da su muka yi Juma'a ba. Waɗansu kuma ba su samu zuwa ba saboda jikin ya yi nauyi. To, mu duka tare da su, Allah ba mu yawancin rai, Allah ba mu lafiya. Waɗanda kuma suka gabata, to Allah ji kansu, Allah sa sun huta. In ya kai gare mu, to Allah sa mu cika da imani. Ina ma kowa da kowa barka da Juma'a. Allah sa yadda muka fara da bismillah, Allah sa mu gama da alhamdulillah. Mun gode kwarai.
Mun gode. To, dan uwan naku kenan, jami'i ne na wato wannan jam'iyya na NPP wanda suke ragama na wannan mulki, shine Honorable Doctor wato Boniface kenan, former MP ne kuma former Minister of State ne na Office of Vice President. Ina ji insha Allah, haza wassalam, barkanmu da Juma'a, Allah ya maimaita muna. Share mu, ku like mu, ku kuma comment kan hausatelevision.com. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yɛfrɛ me Suleiman Novo. Yɛabue new site wɔ Bratai Junction. Wodu junction no koraa, yɛ signboard bɔ hɔ. Yɛ zongo no ne din ne Inshallah Zongo Community Bratai Junction. Ɛyɛ plot a yɛaregister, yɛayɛ ho biribiara. Nti ɛnyɛ asase a woba bɛtɔ ne wo ho bɛkyere wo. Daabi, ɛnyɛ saa na ɛte. Yɛwɔ light, yɛwɔ pipe. Biribi a wopɛ biara woba a wobɛnya wɔ yɛ site no so. Road a road. Asase no so, woahwɛ sɛdeɛ ɛda so. Ɛnyɛ asase a wotɔ ne wo ho bɛkyere wo. Enti ɛyɛ asase a yɛaregister, yɛayɛ biribiara kama, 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 kama. Asase a yɛka ho asɛm yɛ Central Region. Ɛnyɛ sɛ wokɔ akyire biara, wɔ Central Region. Saa so yɛwɔ main road yɛ ɛkɔ Takoradi. Wotra Koti kakra, baabi a wɔpae ɛboɔ no, wotra hɔ kakra pɛ, Bratai Junction, wobɛhu yɛ signboard. Nti ɛnyɛ ɛkwan a ɛyɛ yera kwan. Wofu wɔn a wɔkɔ Takoradi, Cape Coast a, wofu wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ mesi wɔ Bratai Junction. Wɔbɛsi wo pɛpɛpɛpɛpɛ. Woadu asase no so ano no, asase no ne main road no bɛn. Wogyina plot no so a, wohu main road no direct. Nɔmba no a ɛwɔ screen no so no, frɛ saa nɔmba no, wo nsa bɛka yɛ. Ɔda, wobɛsan frɛ saa nɔmba wɔ yi bio. 055 055 75 75 63 63
457. 457. Inshallah, inshallah,
Nkyɛkyerɛmu bi a wohwehwɛ no, wode afrɛ yɛabisa.
Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Mu da nagartansa da ni'imominsa. Ya fifita wani kan wani. Abin da Allah ya hukunci ba mai tayarwa. Shi ne ma'aboci yabo da girma. Muna gode masa kan ni'imomin da ya muna. Muna tuba zuwa gare shi. Muna neman Allah ya mana ƙari. Mun shaida ba wani abin bauta shi Allah. Annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah ya aiko shi rahama ga mutane. Allah ya ce mu yi masa salati. Ya ce mu'minai suna salati ga annabi. Su yi salati ga ba annabi Muhammad. Allah ya ce shi da kansa yana salati na ba annabi. Mu ma mala'ikai na yi. Mu'minai kuma ya ce mu yi. Ya mu bayin Allah. Allah ya muna da yawa, ya muna ni'ima da yawa. Amma muna ƙoƙari muna sabon Ubangiji. Abin da muka aikata na ɓoye duk Allah ya sani. Allah ya kusa da mu daga jijiyan wuyanmu. Kai mutum, ya za ka yi? Za ka sanya ka a cikin kabari. Ba ka da aboki wurin. Ba ka da wani masoyi. Za ka za abin da ka aikata nan duniya. Mu ji tsoron Allah. Mu kiyaye zunubai. Sauran tashin kiyama bai zo ba. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
يا في مجاز طريقة النبي محمد، طريقة مجازية لأهل الهوى. نسخناه، النبي محمد، نسخناه من تصميمنا بحقيقة. سجانا، سجانا محمد، سجانا طلوع القلوب ومشوكة، سجانا طلوع القلوب مشوكة. إذا غيرنا، إذا غيرنا
Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa Sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu, baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.